Damuwa ta kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannu wata, Allah dai ya sa kafara ce, sannu kin ji. Jarabawar rayuwa ce ta zo mana da sauyi mai firgitarwa. Yau mama na zan sha ruwa. Hajiya ina shi ta kama na tashi zaune. Mama ta bani ruwa na sha mai yawa. Na koma na kwanta ina ambaton sunan Allah Alhamidu a cikin raina, domin shine kaɗai cancanta a gode masa a dukkan halin da mumini ya riski kansa a ciki. Cikin daren Dr. Jalal ya duba ni sosai, bayan ya matsa min sai da na sha tea. Ina gama ya kama hannuna, na kalle shi, ya motsa min kai cikin cewa, Khadija, rayuwarki tamkar rayuwar mutane masu yawa like mama, yaya Musin, su Hajiya Inna da ma ƙawayenki Sufanta, tare da al'umma annabi irinmu masu tausayin halin da kika samu kanki a ciki na rashin lafiyar jiki. Don haka nake baki shawara da ki jajirce wurin kauda damuwa a zuciyarki. Ke malama ce, kin san kalolin addu'o'i na tafiyar da dukkan damuwar jiki da kuma ruhi. To ki sanya su zamo aminan zuciyarki wurin tuno da su ta hanyar ambatar su. Kada ki sake bari damuwa ya kwantar da ke a karo na uku, domin banjin zaki tashi da lafiyar tunani ko kuma na jiki. Don Allah da manzon Allah ki ba mu haɗin kai, aikin mai samu nasara, lafiya ya wadaci jikinki da kuma ruhinki gabaki ɗaya. Insha Allah doctor, zan yi bakin iyawata na ganin damuwa bai yi wa rayuwata illa ba. Masha Allah, ina roƙon sauƙi a gare ki da ma dukkan masu fama da rashin lafiya. Amin, na gode. Ki kwanta ki huta kin ji? Insha Allah. Bayan fitar Hajiya ina ta zo ta zauna saman kujera, ta dubi mama da ke manne da ni ta ce, Huraira, ku kwanta ku huta don ke ma ba lafiyar ce ta ishe ki ba. Ba musu mama ta kwanta gefe na, sai na kwanto rabin jikina a saman nata. Na lamshe ido ni ina miƙa godiya ga Allah da ya bani mahaifiyar irin mama mai damuwa da dukkan damuwata. Karatun Alƙur'ani Hajiya ina ta soma cikin harshen karatun zaure saboda shi ta iya. Na tsam ina sauraron ta domin na ji daɗin sa har ina burin iya shi. Nutsuwar ruhi ya wadace mu baki ɗaya, barci ya ɗauke mu ba tare da mun sani ba. Hakika samun ilimin addini musamman na Alƙur'ani babbar falala ce, gashi haske ne ga dukkan duhu. Wannan kenan. To baba gida ya koma cike da fushin yadda mama ta ƙi masa magana, tunda ta kula shi sau ɗaya bata sake nuna cewa tana wurin ba. Wannan abu da ta yi masa ya ƙona masa rai. Wanka yayi da ruwan sanyi saboda ranar da ya kwaso tare da tiritirin da zuciyarsa ke yi masa. A baranda ya zauna yana binciken sa, sai tsaki yake ta duka saboda ya kasa gane komai. Zuwa can ya ture mazubin ƙasar gefe ya zabga uban tagumi. Ƙasar da wayarsa ƙarar da wayarsa ta yi ne ya katse masa tunani, ya ɗauka da hanzari ganin sunan babban yaronsa Auwalu ya bayyana. Sallamarsa ya amsa, bai tsaya amsa gaisuwarsa ba, ya rufe shi da faɗa kan kiransa da ya. Kai haƙuri baba, matsala ce babba, shi yasa dole na kirawo ka. Me shi? Inna su Kamal da inna su Anas na wurin 'yan sanda. Eh, baba ya miƙe na cewa, me? Su suka jawo kansu. Me suka jawo kansu ni Hadi? Wallahi baba ban san ainihin abin da ya faru ba, amma dai baba Usman ya sanar min wai inna su Kamala ce ta jefa 'yar sanda a rijiya daga ta zo da Kasimu cikin ankwa. Inna lillahi, yau na shiga uku da waɗannan matan jaraba. To yanzu an ciro 'yar sandan ko kuwa? Eh, an ciro ta, amma da wuya ta rayu saboda an ce ba ta motsi. Yanzu dai an wuce da ita asibiti don a tabbatar da rayuwarta. Kai kana ina ne yanzu? Ina ba wa ɗalibai karatu. To ka sallame su ka tafi ofishin 'yan sanda. Idan an tambaye ka inda nake, ka ce na yi tafiya yau da asubahi. Ban san komai akai ba saboda ba a gidana na kwana ba. Jim Awali amma tsawar da baba ya daka masa sai ya amsa jikinsa na rawa. Kashe kiran yana share gumi. Amma an yi shegun mata masu janyo min bala'i, ina zaman lafiya na. Wallahi ba mai kai ni belin, ba mai kai ni belin su. Su da suka janyo masifar ya kare a kansu. Yanzu bari nemi Alhaji Musa mu je wurin 'yan sandan. Mu je wurin 'yan banzan yaran can a zabga iyayensu tara na samu na sakawa aljihuna, domin wallahi cewa zan yi sun kwashe rabin waken sun sayar. Sun dawo kwashe sauran ne Allah ya tona asirin su. Aka kama su kuma sai an biya ni ninkin kuɗin. Duk buhu ɗaya a 62 zai tashi. Na ce buhu 25 suka sace, iyayensu su yi maganin shedancin su domin su ji a jikinsu. Murmushi ya jiyo kamshin zuwar kuɗaɗe a bilis. Kamshin zuwan kuɗaɗe a bilis. Cikin gaggawa shirya ya fito yana saba babbar riga, ya doshi gidan unkul don ya tabbatar zuwa yanzu ya baro asibitin. Mai gadi ya aika, ba jima sai unkul fito cikin shigar kamala, sai kamshi yake buga. Gaisar da shi unkul ya tamkar wani abu mara daɗi bai taɓa faruwa ba. Suna tafiya cikin mota, baba na sanar da shi yadda ya tsara za a amsa wurin iyayen yaran. Shi da unkul bai ce uffan ba saboda ya san dara ce za ta ci gida, domin tuni ya samu labarin 'ya'yan baba ne ɓarayin. Suna isa 'yan sanda suka kewaye baba za su yi masa tijara. Unkul ya masu magana tare da tunatar da su girman rawanin da ke kansa. Baba kam sai zara ido yake jin abin da 'yan sanda ke faɗa. Yanzu ɓarayin nan ashe su Kamalu ne? Iyayen suka turo su kenan. Na shigo hannu duk boran da na yi ba zan yi asarar kuɗi ba a.
Shi dai sai na yi. Kai, an yi so kayan mata marasa sanin ciwon kai. In ban da batan basira ma, ta yaya za su shigo sata gidan Huraira, gidan da aka sauka Alƙur'ani mai girma cikin sa? To wallahi zan yi belin ku, amma zan ba ku mamaki, matuƙar matuƙar mamaki kuwa. Za ku san kun zubar min da martaba ta. Baba, mu je ciki. Ya tsinka muryar Unkul dab da shi, wanda ya taimaka wurin katse masa zantukan zuccin da yake. Wani kallo ya sauke wa Unkul tare da girgiza kai. Ko me ya faru? Kai ne sanadi da ba kira masu babbaƙun kaya ba, da ban ga zubewar mutunci ba. Wallahi ni kaɗai na san tsayar da zan shuka maka. Baba, ka natsu, ba wanda ya isa ya kulle ka a nan tunda ina wurin, kuma belin matarka zan yi shi insha Allah, tunda an yi sa'ar 'yan sandar da ta jefa cikin rijiyar bata mutu ba, haka bata ji babban ciwo ba balle buguwa mai yiwuwar magani. Firgici ne ya sanya ta dogon suma, amma yaran sai sun je gidan yari domin gaba su ji tsoron aikata sata. Na gode, Alhaji. Abinda baba ya ambata kenan. Shi ma jin ba shine zai kashe kuɗin belin Asabe ba, amma ba dan ya daina jin haushin Unkul ba. Duk wani kace na ce Unkul ne ya shiga gaba har aka ba su belin su Hinde, wanda suka sha dukan tsiya. Fuskar su ya kumbure sakamakon sanadin jefa 'yar sanda rijiya da Asabe ta yi shi. Yasa ana kawo su 'yan uwan aikin ta mata suka rufe su da dukan kawo. Hinde kam ta tsine Asabe babu iyaka, yayin da Asaben ke sauraron ta ta kasa rama saboda ta fi buguwa. Kallon su baba ke yi a tsiyace, ba digon tausayin halin da suke ciki, yayin da su kam sun kasa haɗa ido ma da shi. Kowace cike take da fargaban makoman aurenta domin su fi kowa sanin masifar baba. Barin ma da suka zubar masa da mutunci aka kawo su gidan masu babbaƙun kaya. Gidan da ke tofin alatsi ne ba gaira babu dalili. Wannan kenan. To da na farko gari ya yi haske, mama na hango riƙe da Alƙur'ani tana bita a sirrance. Ban nuna mata na tashi ba, sai na lafe tare da lumshe idona ina kallon ta ta ƙasar gashin idanuna cike da ƙauna mara misaltuwa. Hajiya Ina ce ta matso kusa da mama, ta yi ƙasa da murya bayan ta sauke min kallo na sekon. Samun kaina ne da buɗe kunnuwana da kyau domin jiyo zancen da za ta yi, wanda na raya a kaina ne, sai dai saɓanin zargina sai na ji ta soma cewa, Huraira, su babanki za su dawo gobe insha Allah, sannan ya ce in sanar miki da ki zauna cikin shiri na tafiya duba Alhaji Abdul Ganiyu, domin tafiyar gaggawan da ya sanar masa akai ya rasu, shine ya tafi domin ya samu jana'iza. Sai ya samu cewa ashe dogon suma yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allah da uwata ta samu sauƙi za mu tafi inna. Dama ina shirin tafiya ne lalura ta same mu. Hakan ya kamata. Sannan Alhaji ya sanar min da shi Abdul Gani na son magana da ke baki da baki. Ayya baba, ai da ya sanar wa Baba Umar sai ya sanar min. Ba zai sanar da shi ba, amma dai ya fi buƙatar ya magana da ke ido da ido. To ina nan tafa da yardar Allah. Madalla. Sannan ina baki shawara, idan kun baro Kwara to ku sauka a Sokoto sada zumunta, ki watsa da duk abin da ya faru a baya. Inda hali ki yafe musu, domin ke ma Allah ya yafe miki. Ina ban zan iya yafe wa dangin mahaifina, sannan ba zan taɓa waiwayen su ba. Yadda suka ba duniya ni, to zan tabbatar musu ni din ta duniya ce, domin na gamu da ku masu karamci fiye da su marasa adalci. A'a Huraira, ki zama mai yafiya, sannan idan kika aikata haka mahaifinki ba zai ji daɗi ba, domin duk tunƙahon ɗa ko ƴa da asalin su suke tutiya, ko da kuwa aya suke, su ne dai ababen adanta duniya da lahira. Allah sarki babana mai suna tare da damuwa da duk abin da ya shafe ni. Da shi na saba saboda mahaifiyata ban yi wayan sanin ta ba, amma yadda yake bani labarin ta sai nake ji tamkar na rayu da ita. Sannan in dai su ne zan yi tunƙaho da su, wallahi gara na dawwama ba dangi, tunda ina da sanyin idaniya ta na Khadijatu. Allah ya gafarta musu da rahama. Amma Huraira, ya kamata ki rage zafin nan da kika ɗauka. Ki tuna bawa bai tsallake zancen zanen ƙaddararsa, domin lamari ne da Allah ya samar da shi tun kafin tsiron halittar bayi. To Hajiya Inna, zan duba. Hakan nake son ji, domin riko bai da kyawu. Na gode Inna. Ba komai. Sannan abu na gaba, dole ki sanar da Khadija. Dan girman Allah Inna, mu bar wannan maganar. Saboda me kike ɓoye gaskiya alhalin lokacin bayyana ta yayi? Bana son damuwarta saboda damuwa ta ce. Wannan ba hujja bace ba Huraira. Hajiya Inna, dan girman Allah na ce ki bar maganar, za mu yi ta gaba. Kai shikenan, tunda kin ga hakan yafi miki. Don Allah ki yi haƙuri Inna. Baki yi min komai ba Huraira, dama shawara ce na kawo. Tunda kin ce sai nan gaba, ina miki fatar kaiwa lokacin cikin rayuwa. Allah ya amince. Amin. Daga haka suka canza labari zuwa zancen mugun halin baba, wanda ban so hakan ba. Bisa alamun mama na da babban damuwa da take ɓoye mu. Na furta hakan, wanda fitar sautin su suka tsaya a iyaka saman leɓe na. Tsamna ina nazarin zantukan su tare da son gano abin da mama ke ɓoye min, amma iya hangena na kasa gano abin da lamarin ya sanya. Na kasa gano abin lamarin da ya sanya Canjawa bugun numfashi na ya soma fita da sauri da sauri ba tare da sanin dalilin faruwarsa ba. Na hanzarin kulle bakina gudun kada sautinsa ya bayyana su gano na farko har na jiyo hirarsu, tunda na gano ba sa son na ji. Hakan ne ya sanya na sarƙe cikin fitar da tari mai ƙarfi. A tare suka iso gare ni. Mama ta soma shafa min baya cikin jera min sannu. Hajiya Inna kuwa ta kafa min kofin ruwa a baki. Bayan tarin ya tsaya, sai ya tsira mama ido. Taure nata na lumshe nawa tare da motsa laɓɓana. Me yake son sanar min uwata? Godiya nake son yi muku. Na furta duk da ba shine a raina ba. Dariya aka yi da aka yi me? Kula da ni ba tare da gajiyawa ba mana. Wannan haƙƙinmu ne uwata, don haka babu godiya tsakanin mu, kin ji ko? Motsa kaina ne ina sauke Hajiya Inna murmushi wacce ke bin mu da kallo cikin sigan tausayi. Da magana a bakin ki Hajiya Inna, kuma zan jiyo shi da yardan Allah. Na ambaci hakan a raina tare da zamewa dan in kwanta, sai dai mama ta hana ni hakan, inda ta umarce ni da in sako dan saukan ɗauro alwala in sallar subahi. Na sako ina cije bakina saboda jirin da bai gama saki na ba. Ita ta taimaka min na shiga toilet, tana tsaye na tsarki tare da ɗauro alwala. Muka fito saboda ta san halina da son wanka. Ina iya ƙara sanya wa jikina ruwan sanyi da zarar ta bani wuri. A zaune na gabatar da sallah a cikin sujjada ta na ƙarshe na roki Allah da ya bayyana min abin da mama ke ɓoye min. Ko da jin sa ko ganin sa zai zamo ajali na ne. Na yi wannan addu'a ne saboda yadda nake son sanin lamarin. Haka nan kawai na ji ɓacin rai ya kare ne ruhi na cikin sakwanni. Bayan na ɗago daga sujjadar, ko da na sallame sallar sai na koma saman gado na kwanta tare da juya musu baya. Uwata, jikin ne? A'a, na amsa a taƙaice, abin da ban taɓa yi mata ba kenan. Ba ta amsa cikin rashin girmamawa. To tashi ki sha tea kafin likita ya shigo. Barci nake ji mama. Wannan karan cikin rawar murya na amsa mata. Hannunta na cikin su mata sai na sake lafiya ba tare da na jiyo ba. Uwata, na san kina tare da damuwa, ɓoye min kike yi. Tashi zaune na cikin son daidaita fuskata zuwa walwala. Kada ki wahalar da kanki uwata wurin layan cewa, domin na jiyo dirin damuwarki a ƙirjina. Waya maza sanar min da shi tun ban saba miki ba. Dariya dole na sanya duk dan in nuna mata ban tare da damuwar komai. Na ɗaga yatsa na nuna Hajiya Inne wacce ta buɗe baki tare da zaro idanu jin abin da mama ta ambata. Ina cewa, kalli hajiyarki, kuda na shirin faɗawa bakinta. Harara ta zabga min, na kamo hannayenta na rungume a ƙirjina ina doka murmushi. Har ba mai zuciya take yi haka da sauri da sauri? Wai tana neman ki aminta da kalamin diyarki ce na bata tare da damuwan komai. Na amince uwata bata cikin damuwa tunda muna tare da ita a koda yaushe. Kuma za mu ci gaba da kasancewa da ita har zuwa sadda ƙasa za ta rufe min idanu, tare da burin haɗuwa da juna a gidan aljanna. Allahumma amin mama nan. Wannan ƙauna ta ku ba ni tsoro take. Anya lamarin nan kuwa mai bullewa ce? Inna, ba komai sai kairan. Wannan shine ni'imar da Allah ya dasa a cikin shayar da 'ya'ya nono ko da ba. Sai kuma ta yi shiru tare da miƙewa ta nufi hanyar toilet. To Allah ya tabbatar da kairan mara iyaka Hurera. Amin tsohuwar su mama. Na amsa cikin tsokana. Bari ki ƙara da ihu tsohuwar su ce ko wani ya ce taki ce. Eh, kin ce dole sai na kira ki da inna. Kin ga kenan kin saka dole kin zama tsohuwa kenan. Kin zama tsohuwa ta. Takwara, ciwon nan naki ya zo miki da surutu. Lumshe ido ne ban ce komai ba, ita ma daga haka bata sake magana ba. Ganin mama ta jima bata fito ba, sai Hajiya Inna ta haɗa min tea mai kauri ta tsare ni sai da na shanye. Lokacin da mama ta fito kanta a ƙasa dan ta ƙi kallo na, sai na nuna tamkar ban lura da ɓoye min fuskar da take yi ba. Na ɗauko apple na soma gutsura cikin zantukan zuci masu yawa a game da bakon al'amuran da na kasa gano kansa balle kuma tushensa. Kun ga tafiya ta, na koma gida na huta tunda ku kun warke. Hajiya Inna ta ambata cikin kallon mama wacce da alama ta yi nisa cikin tunani bata jiyo maganar ba ma. Anya Hajiya Inna, ki jira mu tafi tare mana tunda yanzu za mu samu sallama yau insha Allah. Takwara ta su malam na kan hanya dawowa, to ina son zan sama musu wani abin kafin su iso. To tafi, ina baki izinin tafiya. Ja'ira, kin samu lafiya fa, baki ya buɗe da tsokana kala kala. Eh dai tafi sai na zo kwacen, eh dai tafi sai na zo kwance jikka. Amma dai ki tabbatar kin mai da jikinki saboda malam bai sakewa ramamman mace fuska. Dan na tabbata wannan manyan idanun naki da suka sake fitowa za su firgita mu mijina tsaf. Kafin mu bata amsa ta fice da sauri tana dariya. Mama na taya ta domin ta maido hankalinta kanmu. Hajiya Inna kenan, ta san kan iya tsokana. Uwata ke ce nake sakewa irin haka duk cikin jikokinta saboda ba ta yarda da wasan jika da kaka ba. Gudun rashin kunya irin ta wasu jikokin, sannan wasan kansa wasu malaman sun ce baya cikin addinin musulunci. To mama, me yasa ni kaɗai take yi wa? Ita za ta amsa miki wannan tambayar kam. Mama, wai me dawar Hajiya Inna yasa ban furta abin da na niyya ba, muka zuba mata idanu.
To a nan za mu tsaya, sai ku.